To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan Kwankwasiya sun yi wa King Indara sambaɗe-baɗe a comment section, inda suka mayar masa da zazzafan martani kan bakar maganan da ya gaya musu a satin da ya gabata. Wannan sambaɗe-baɗe dai da aka yi wa King Indara ba wani abu bane ya jawo sai illa bakinsa ne ya jawo masa, inda ya yi wani furici wanda hakan bai yi wa 'yan Kwankwasiya daɗi ba. Lallai Indara ya taro match, saboda a halin yanzu duk inda hotonsa ya wulga a social media, to sai 'yan Kwankwasiya sun shiga comment section sun mai sambaɗe baɗe. To, ainihin maganar da ya saka King Indara ya faɗa tafkeken cakwakiya da 'yan Kwankwasiya shine ya yi wani furici inda ya ce daga ranar da ka shiga Kwankwasiya, to daga ranar za ka fara asara, saboda a ranar za a cire maka hular ka zanna ta 30,000, a sa maka jar hulan da aka ɗinka ta ₦1,000, wanda hakan shine ya ɓata wa 'yan Kwankwasiya rai, inda suka fito suka yi masa sambaɗe baɗe. To, ga samfuri dai, ko kuma mu ce misali da muka ɗauko domin mu nuna muku irin sambaɗe baɗen da aka yi wa King Indara a comment section. To, gashi ne daga farko inda Malam Ibrahim Khalil ya ce, "Amma ba cire wa mutum wando, ha ha ha." Daga nan kuma sai Kadimi ya ce, "Amma ba a cire wa mutum wando ai, hai." Daga nan kuma sai Abba Danbatta ya ce, "Akwai wata amsa da naga wani ya bashi a Facebook," sai ya dariya. Kana daga nan kuma sai Mai Aduwa ya ce, "Hakan dai Kwankwasiya tafi ƙarfin yaro." Kana daga nan kuma sai Muhammad Textile.ng ya ce, "Amma ai ba a cire wa mutum wando." To, wannan magana cire wando. Sai daga nan kuma Alhaji Trillions 1FX ya ce, "Ai da sauƙi, tunda ba wando ake tuɓe mutane ba." To ya subhanallahi. Sai daga nan kuma Real Don NG ya ce, "Shege ɗan Daudu kawai." Kana daga nan kuma sai MN Ahmad Sisna ya ce, "Wallahi kuwa." Sai daga nan kuma Dan Bello ya ce, "Please and please, ba masu rashin kunya, yaro da kai ina ka je a siyasa? Dan Allah zaka fara magana akan hular dubu, kai ka ɗinka ta ne? Ka bar musu kayan su mana. Jama'a, ku duban wanga lamari, ha ha ha." To, kaɗan daga cikin comment ɗin da aka mayar masa martani kenan, inda Indara ya kira ruwan dafa kansa da kansa ya taɓo gaskaye 'yan Kwankwasiya. To, wani fata za ku yi Indara da kuma wani shawara za ku bashi? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.